Piano on the beat.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min al-hubbi kashi na 33. Bai tsaya ko ina ba sai a guest house ɗinsa. Hon ya shiga dannawa da kuma sauri mai gadi ya zo ya buɗe. Yana gama parking ɗin ta saka kanta cikin cinyoyinta ta fashe masa da wani irin kuka. Girgiza kai yayi cike da takaici yana kallon ta. Ganin yadda ta yi ne ya tattara hannun rigar farar shaddarsa. Ta kalle sa, hawaye na zubar mata. Take faɗin, "Ka zo ka maida ni gida." Ya haɗa rai yana ɓata umarnin ta fito. Wani kallo ta shiga yi masa. Tana faɗin, "Idan na shiga na yi maka me?" Ƙoƙarin ɗaukar ta yake yi ta fizge kanta da sauri ta fito daga motar, hannunta ya shiga jiya har zuwa cikin falon gidan. Zai nufi state da ita ne gabanta na mugun faɗuwa, ta fisge hannun nata. Kallonta ya tsaya yanayin zai ƙara kuma riƙo hannun nata. Ta fisge cikin ihun tsawa ta tsayar da shi tana kuma faɗin, "Banda yau." Ta buɗe masa ido a tsawace take faɗin, "Kamar da ni inda ka ɗauko ni, me ka ɗauki kanka ne?" Ta share hawayen idanun nata tas. "Sai kuma lokacin da kake buƙata ta kurum za ka kasance tare da ni, da ka gama kuma shikenan. Bana da wani muhimmanci a wajenka, Mr. Aliyu Wazir. Bari in faɗa maka, bari kuma ne maka da yaren da za ka fi fahimta. Na gaji da wannan auren naka, kwancan na gaji da auren wannan auren ka, ka kwance sauran auren naka da ke kaina, kowa ma ya huta. Na lura jikina kawai kake so and nothing else." Ta juya a fusace ta nufi ƙofa. Lokaci ɗaya ta ji ya fisgo ta za ta yi kuma magana, ya sauke mata yatsunsa biyar a cikin fuskarta. Wani abu ne ta je yana gilma mata a cikin ido, yana girgiza ida yana girgiza ta. Idan sa sun yi bala'in kaɗawa saboda maganganun da ta gasa masa. Ya buɗe mata dukkanin idanunsa yana faɗin, "Kina jin ba zan iya rayuwa ba sai da ke? Haka kike tunani ko?" Ya fashe da wata irin dariya wace ba ta tattare da nishaɗi ko kaɗan. "Yau zan kawo ƙarshen wannan relationship ɗin yanzun nan. Zan kuma nuna maki ni ɗan halaka ne, na fi ƙarfin wulaƙanci duk wata mace. Haka kuma ba a yi macen da za ta ƙasar zuciyar Aliyu Wazir ba, ba a yi macen da Aliyu Wazir zai rinka bi ba." Da haka ya tura ta, bai kuma damu da inda za ta faɗa ba. Ya nufi stairs ɗin da wani irin shock take bin sa da kallo, hawaye na mugun zuba akan fuskarta. Ya bi minti 3 riƙe da takardar da biro, yana jin wani irin zafi a cikin ƙirjinsa, haka yana jin kuma hawaye na cika idanun nasa. Rubutu ya shiga yi, cikin minti 2 ya kammala, ya dunkula takardar. Ya sauka downstairs, still tana kuma zaune. Tana zaune a inda ya wullar da ita. Fisgo ta yayi ta tsaya da kafafunta. Ya damƙa mata takardar cikin hannunta, wani irin rawa jikinta ya shiga yi. Wani irin zazzaɓi ta ji yana saukar mata. Da gaske zai iya rabuwa da ita? Bai ko kalli fuskarta ba. Ya shiga jan hannun nata har zuwa wajen motarsa. Backseat ya buɗe ya jefa ta, ya wani irin buga dodin da gudu kawai yake shararawa da gudu kawai yake shararawa da ita akan titi. Kusan ƙarfe 7 lokacin an fara kiran sallar magariba. Yana gama parking cikin Wazir Mansion ya fito a fusace, ya fisgo ta, ya wullar da ita gefe, ya koma cikin motar, ya yi mata key da wani irin speed ya bar gurin. Motar ta bi da kallo, hawaye masu zafi na zubar mata. Addu'a kurum take Allah ya sa babu kowa a falon. Baki Amma ta buɗe tana kallon ta lokaci ɗaya. Ta riƙo ta hankali tashi take faɗin, "Me ya faru?" Takarda hannunta ta miƙa mata, hawaye na zubar mata. Dafe ƙirji Amma take faɗin, "Takardar menene?" Amma ta faɗa muryarta tana rawa. Hawaye sun kasa tsaya mata take faɗin, "Ya sake ni Amma, ya kai ƙarshen aurenmu." Wani irin zubewa Amma ta yi cikin sofa tana ƙoƙarin daidaita numfashinta. Da yake ƙoƙarin ɗaukewa duka da gudu kuma Nuru ɗin ta nufi kicin, sai gata ɗauke da bottle water a hannunta. Da sauri ta buɗe marfin tana faɗin, "Amma, sha ruwa." Amma ta karɓa ta sha. Duk da haka kuma ta kasa tsaye da numfashin nata. Tsoro da tashin hankali suke zuciyar Nuri lokaci ɗaya kuma. "Amma, please, ki yi numfashi, buɗa ki karanta." Amma ta faɗa ne da wata irin murya, hawaye na zubar wa Nuri ɗin. Tana girgiza kai take faɗin, "Ba zan iya ba, Amma." Lokaci ɗaya kuma Amma ta daka mata wata irin tsawa tana faɗin, "Buɗe mana." Da sauri ta shiga warware takardar, lokaci ɗaya kuma ta saki takardar ba tare da ta ƙara bi ta kan Amma ba. Ta nufi ɗakin Anti Ramla. Kallo Amma ta bi ta da shi, zuciyarta na wani irin rawa. Ɗaukar takardar ta yi ta shiga duba. "Duk masifarki da zafin kanki baki isa ki saka na sake ki ba. In har kina so na sake ki, ki bari sai na yi maki ciki sai mu rabu. Karo na biyu kenan kuma haɗuwar mu na uku Ba zai yi kyau ba wallahi. Na miki alƙawarin sai na yi miki ciki ko ta ƙarfi ne. Na ɗau alƙawarin haka ko a gidan Amma ne kuwa. Idan kika ga hakan bai faru ba, bana numfashi, stupid girl. Da sauri Amma ta damƙe takardar cikin hannunta. Zaka zo ka same ni wallahi, yanda kai wasa da hankalinmu sai na yi wasa da naka hankalin. Bata ƙara bi ta kan Nuru ba, ta ci gaba da sabgoginta. Sai bayan isha isa Anti Ramla ne suka shigo, saboda Baffa Wazir ya ce kar a kai ƙarfe 9 a wajen. Ta kalli Nuri da ke kwance cikin sofa ɗin, ta buɗe baki tana faɗin, "Sai muka neme ki kuma a wajen muka rasa. Haka ma Hakim ya yi ta neman ki bai same ki ba." Ta girgiza kai tana faɗa a Anti Ramla kan tana ciwo ne shi yasa ta dawo. WhatsApp ta shiga saboda ta cire abin da ya faru ita da Aliyu a ɗazun. Duk ta tuno da abin da ya rubuta a takardar sai ta ji gabanta ya faɗi. Sabuwar lamba aka yi mata magana da shi ta WhatsApp. Bata san me lambar ba. Ganin sallama yasa ta amsa hoton ta amsa. Hoton da ke kan DP ya ɗauki hankalinta sosai. Aliyu Wazir ne cikin Italian suit, ya yi kyau sosai a cikin kayan. Ganin ya soma typing ta yi saurin kashe datar duka. Kusan ƙarfe 10:30 ya shigo gidan a gajiye, jin ko ina ya ɗauki ƙamshi. Bai yi mamaki ba saboda ya san idan aka yi irin wannan gyaran kuɗi take so. Daga nan shi ya tabbata babu kuma wani abu bayan haka. Yana da tabbacin Laila ta fi ƙaunar kuɗi fiye da shi. Ta fi darajar kuɗi, ta fi son kuɗi fiye da abin da yake da alaƙa da ita. Kai tsaye ɓangaren sa ya nufa don ya san ba zai samu abincin kirki a gidan ba. Dama ko tun kafin ya shigo ya tsaya a gidan Amma ya cika cikinsa. Baya da buƙatar komai a yanzu. Wanka ne kawai yake buƙata. Ya samu ya kira Zara duk yau ba su yi waya ba. Yana busy ita ma haka. Sun shiga ƙaramar hukumar Wamakko da ke Sokoto kai wa kakannin nata ziyara. Amma sai dai sai ya tarar da Laila ta shirya masa abincin dare akan ɗan ƙaramin dining table ɗinsa da ke small falo ɗinsa da ke sama. Bai ko kalli abincin ba, ya nufi master bedroom ɗinsa. Kwance take akan bed ɗinsa da wata irin fitinanniyar rigar bacci wacce ta bayyana komai na jikinta, ga wani irin kuma ƙamshin turare da yake ji har kuma tsakiyar kansa. Wani irin tsalle ta yi hugging ɗinsa tana shafa ƙirjinsa take faɗin, "Sannu da zuwa mijina," ta faɗa da wata irin 'yar iskar murya tana kuma kwantar da kanta akan ƙirjinsa. Tana yi masa wata irin tafiyar tsutsa a kansa. Wani abu ne yake ji na yi masa yawo a cikin jikinsa lokaci ɗaya kuma. Ya cire ta daga jikinsa ya nufi toilet da sassarfa. Yana shiga rufo ƙofar gami da jingina bayansa jikin ƙofa yana mai da numfashi. Yana jin halittarsa na wani irin harbawa. Komai zai faru ba zai bari Laila ta yi tasiri a kansa ba. A gurguje ya wanka, addu'a yake yi Allah dai ya sa kafin ya to ta bar masa room ɗin. Amma sai ya samu akasin hakan. Da sauri kuma ta karɓi ƙaramin towel ɗin da ke hannunta ta shiga goge masa jikinsa. Abinda bata taɓa yi masa ba tun auren su na farko. Ya fisge towel ɗin lokaci ɗaya yana haɗa rai yana faɗin, "Na san kuɗi kike so shi ya sanya kike waɗannan abubuwan. Dama duk zan yi kwanciyar aure da ke sai na baki na biya ki, right?" Ya faɗa yana kuma wani tsare ta da ido. "Ki fita yanzu nan zan tura maki, bana son hayaniya Laila." Yayi maganar ne da ɗan ɗaga murya. Ta kwantar da kai tana faɗin, "Saboda ka mayar da ni mayyar kuɗi ko?" Ta girgiza kai tana kuma sake murmushi da kai take faɗin, "Ba kuɗi nake so ba Lil, yau mijina nake so." Ya saki wani irin blushing yana kuma girgiza kai yake faɗin, "Ni kuma yau bana buƙata gaskiya," ya faɗa yana barta ya barta nan tsaye gurin. Ya nufi wajen kayan nasa ya fidda kayan barcinsa ya saka. Cikin sanyin murya take faɗin, "Har abincin na haɗa maka shi ma ba za ka ci ba? Shi ma na gode, dan Allah ki fita Laila, zan kwanta." Gabanta na faɗuwa take kallon sa. Kar dai duk maganin nan da ta sha tashi a banza, dole ne ta nemi hanyar tsayar da Khalil. Wayarsa za ta kashe duka ta jefa ta wani guri. Ta san yanzu hankalinsa ba duka yana kan wayar ba. Hankalinsa duka yana kan wayar, tamkar ya san tunanin da take kuwa. Ya nufi ƙofa da gudu. Ta cin masa ta kwanta bayan ta fashe masa da wani irin kukan kissa. Tana yawo da hannunta a jikinsa kafin kuma ta saukar da hannunta akan ma'ajiyarsa. Numfashinsa ya shiga sarƙi a lokaci ɗaya jin abin da take ƙoƙarin yi. Idan bai tsayar da Laila ba za a iya samun matsala lokaci ɗaya. Ta shammace sa gami da kuma saka hannunta ga baki ɗaya a cikin wandonsa. Ta shiga yawo da hannun nata ciki, rintsa idanunsa ya yana kuma jin yadda halittar ta suke wani irin harbawa saboda yanda Laila ke wasa da ita.
Kasa daurewa ya fisgo ta yana kuma kallonta da idanunsa da suka fara canja kala. Zai yi magana kenan ta ɗora ɗan yatsanta akan bakinsa tana girgiza masa kai. Haka ta ja sa gab da bed, lokaci ɗaya suka faɗa tana samansa. Yana ƙasanta cikin kuma wani irin yanayi yake faɗin, "Laila." Ta buɗe masa hannuwa tana faɗin, "Lil, ina so." Yar iskar rigar jikinta ta cire, da dama babu ko pant a jikinta. Da sauri Khalil ya rintsa idanunsa, wani murmushi take saki. Cibulankenta da ta kama tana kuma faɗin, "Darling, buɗe bakinka, kana sha na baka. Baby, hamana." Ta yi magana tana tura masa na shanun nata kuma tana yawo da shi akan fuskarsa. Gaba ɗaya Khalil Wazir ya fita daga hayyacinsa ganin irin muguwar wasan da take yi masa. Ko kaɗan baya son biye mata. Runtse idanunsa yana kuma ƙoƙarin daidaita numfashinsa. Komai zai faru yau ba zai kasance da Laila ba, sai ya yi mugun koya mata hankali lokaci ɗaya. Ya tura ta da sauri ya miƙe tsaye yana wani fisge hannunta a zindir ɗin ya kuma jefa ta waje, yana kuma kallon kallo ya yi mata da idanunsa da suka gama canja kala. Ya buɗe mata su sosai yana faɗin, "Bana buƙata. Ke wace irin mayya ce? Ki jiƙa kayanki ki sha. Kin manta lokacin da nake roƙonki ki bani haƙƙina, me ma kike faɗa a lokacin? Ai lokacin haɗuwar mu bai yi ba, kin manta? Ko zan kwanta da ke sai na roƙa kuma sau ɗaya a wata ma. Idan bana tsare kaina da yanzu na faɗa da na zama mazinaci. I hate you so much, Laila. Na tsani dukkanin halinki." Ya faɗa yana buga ƙofar. Da wani irin shock take kallon ƙofar lokaci ɗaya. Hawaye suka wanke mata fuska, jikinta kuma babu inda baya rawa. Ya za a yi da maganin da ta gama ɗirkawa kanta, ta kashe kuɗi kuma sosai a tafiyar nan? Ga wani irin ciwon mara da take ji lokaci ɗaya. Buga ƙofar ta shiga yi da ƙarfinta, tana jin yadda ma kuma ruwa ke zubar mata a ƙasa. Saboda ni'imar da ta saukar mata bata taɓa kuma sanin haka ake ji ba sai yanzu. Tana jin yadda yatsun ƙafarta ke wani irin rawa. Ta dafa mara ta gami da kuma zubiya a wajen tana ƙwala wa Khalil wani irin kira. Kenan Khalil shi ma haka yake ji idan yana buƙatar ta? Lokaci ɗaya ta ji ta tsani kanta. Ta fi minti 10 tana buga ƙofar. Jikinta ya wani irin saki, da ƙyar kuma ta lallaɓa ta koma ɗakinta. Wani irin ciwon mara ne ta kwanta da shi tana kuma juye-juye a gado. Kafin safe wani irin zazzaɓi ya rufe ta da ciwon mai tsanani. Ganin ta yi da gaske ne ciwon na so ya fi ƙarfinta, ta lalibi wayarta da ƙyar ta dialing nambarsa. Kusan kira uku ta masa bai ɗaga ba. Wani irin kuka ta fashe da shi amma ta shiga kira. Ta daɗe tana ringing kafin ta ɗaga. Laila ta fashe mata da kuka lokaci ɗaya tana faɗa mata bata da lafiya. Sosai hankalin Amma ya tashi tana faɗin yanzu za ta turo mata Ramla su je asibiti. Da haka ta datsa kiran har ɗaki ta samu Anti Ramla ɗin da zancen. Anti Ramla ta kalli Amma ɗin tana faɗin, ina Khalid ɗin ya shiga? Sai lokacin Amma ɗin ta tuna Khalid. Bari na kira sa ya ɗauko ta kuje asibitin. Ringing ɗaya ya ɗaga, da respect yake faɗa wa Amma ɗin, "Ina kwana?" Amma ta amsa tana tambayar sa, me ke damun Laila, baya gida ne? Gabansa ya faɗi lokaci ɗaya ya daure ya faɗa wa Amma baya gida. Shi bai ma san bata da lafiyan ba. Sakin baki Amma ce tana sauraron Khalid kafin ta ce, "Kai wani irin shashasha ne, matarka na ciwo baka sani ba?" Yadda Amma ta riƙa yi masa faɗa a waya tamkar za ta dake sa. Rai a dagule yake faɗin, "Ki haƙuri Amma, bari na je na duba ta." "Ba wai ka je ka duba ta ba, yanzu ka ɗauko ta ka zo, ga Ramla nan, ka ɗauke ta ku je asibiti. Wai me yasa ba ku baiwa matan ku muhimmanci ne?" Ransa a ɓace ya kashe wayar. Anti Ramla ce ta taɓa baki tana faɗin, "Ke ma Amma da neman magana ki, kin manta matar nan, matar tasa ita ma shaiɗaniya ce." Amma ta murmushi take faɗin komai rashin jin maganarta. Allah ne ya yi umarni ya kuma sauke duk wani haƙƙi nata da yake kan wuyansa. Mene miki zaki je ki haɗa ni da uwata? Ya faɗa cikin ɗaga murya. Ta girgiza kai, hawaye na zubar mata take faɗin, "Ka yi haƙuri don Allah. Bani da lafiya ne shi yasa na kira ka kuma baka ɗaga ba, shi yasa na kira." Ya wani haɗa ransa yana faɗin, "Me ke damun ki?" Cikin rawar murya take faɗin, "Zazzaɓi da ciwon kai." "Ki shirya mu je asibiti," ya faɗa fuska babu walwala. Ta kalle sa hawaye na cika idanunta. Tana mamakin canjawar Khalil ɗinta tana kuma ƙarawa. Duk saboda mace yake yi mata irin wannan wulaƙancin? "Ka bar sa kawai," ta faɗa tana janye fuskar ta cikin tasa. Ya wani ɗaura fuska yana faɗin, "Ba dole sai abin da kike so shi za a yi ba. Wannan umarni ne, kina ɓata min lokaci. Idan kin shirya ki same ni a mota." Da haka ya bar mata ɗakin. Kallon sa ta hawaye yana cika idanun nata lokaci ɗaya.
Ƙura fuskar ta ido yayi da ko kaɗan baya jin tausayinta. Idan ya ce har yanzu babu soyayyar Laila sai Laila Yakub a cikin zuciyarsa, ya yi ƙarya. Ya so ta iya so, ya kuma bauta soyayyarta tamkar zai mutu. Saboda soyayyarta ma ya kasa baiwa mahaifiyarsa farin cikin da take so tuntuni na bata jikoki. Shi kuwa lokacin soyayyarta ya rufe masa ido, bai ji bai gani, bai ganin kowa sai Laila Yakub. Bai yi tunanin ko a mafarki zai iya soyayya da wata a duniya ba baya ga Laila Yakub har aka kai ga maganar aure. Ya san ta wannan hanyar kawai zai iya hukunta ta, ko za ta zuba ko za ta tuba ta dawo hankalinta. Magani kawai aka rubuta mata suka dawo. Cikin kuma rawan murya take faɗin, "Ka sauke ni gidan Amma." Bai yi musu ba, ya juya kan motar tasa da sauri. Nuriya ta tarbe ta tana yi mata ya jiki. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.